حيدر، اجينا لأمرك نطيعه يا حيدر. تمر سنين، تمر سنين، على البيعة، على البيعة نظل باقي، على البيعة، على البيعة نظل باقي. يا حيدر كنا بالأصلاب وقعنا داح الباب، واليناك يا أبو تراب، يا حيدر، يا حيدر، نظل طول السنين وياك، نسانا الله إذا ننساك، دنيا وآخرة وياك يا حيدر، يا حيدر. لقينا حبك الجنة يا حيدر، عاهدنا نوقع بحبنا يا حيدر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأهل بيته الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanku da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shiri na musamman wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar a tare da ni akwai Sheikh Muhammad Ali, wato yau zama na uku kenan muna tare da shi, wanda shi ne ke mana bayani a cikin shirin. Akaramakallah, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, masha Allah. Masu kallon mu, idan ba a manta ba, wato muna kwanaki ne na Ghadir Khumm, wato wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nasabta Imam Ali a matsayin khalifansa bayan an dawo daga aikin haji. Wato yau za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi wilada ta, wato haihuwa ta Imam Ali Alhadi alaihi salam. Yau akan haka za mu yi magana, amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Na'am, masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin shi wannan shiri na musamman, wanda kuma kafin a tafi hutu na takaitaccen lokaci na muku bayani akan cewar yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi haihuwa ta Imam Aliyu Alhadi, inda aka haife shi a irin wannan rana ta 15 ga watan Zulhijja. Insha Allah al'azim ba magana za mu a kan Fadak ba, za mu yi magana ne akan wilada ta Imam Ali Alhadi a yau. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu koma ga Sheikh Muhammad Ali domin shiga cikin shirin kai tsaye. Akaramakallahu, wato muna so yau a tattauna ne, mu karatunmu yau mu tattauna akan abin da ya shafi wilada, haihuwa ta Imam Ali Alhadi. Kuma wato shi Imam Ali Alhadi wane ne shi, kuma ɗan wane ne shi? Akaramakallahu, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So alhamdulillah, kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komi, wanda ya ba mu damar halartan wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda a yau insha Allahul azim za mu yi tsokaci kan abin da ya shafi haihuwa ta Al'imamu Aliyu Hadi alaihi salam. A magana kan wannan bawa na Allah subhanahu wa ta'ala a wannan lokaci ɗin da muke da shi ba zai iya wadatarwa ba a ce gaba ɗaya mai magana akan rayuwansa da haihuwansa har izuwa misali shahadansa ko kuma irin taka rawan da ya yi a cikin rayuwansa. Sai dai mai ɗan tsuntsunto abin da yake ya sawwaka Saboda tabarruki da ita wannan rana ɗin ta haihuwansa.
Na'am, akramakallah.
Sai dai mu ɗan tsokaci gwargwadon lokaci.
Na'am, masha Allah.
Saura kenan shi wannan bawa na Allah subhanahu wata'ala limami ne na 10 cicif bayan Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wato shi limami ne na shirya bayan manzon Allah, bayan wato mahaifinsa, kuma kafin ɗansa al'imam Hassan al-Askari, kafin jikansa al'imam Muhammad al-Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Wannan bawa na Allah subhanahu wa ta'ala mai suna wato Abul Hassan, saboda muna da Abul Hassan a cikin ruwata.
Na'am, akramakallah.
Idan muka ce ruwaya daga misali Abul Hassan al-Awwal, Abul Hassan al-Thani, Abul Hassan al-Thalith, to ya zama to kamar mashhurin magana ne a tsakanin malamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam cewa Abul Hassan al-Awwal shine al-Imam Musa al-Kazim.
Kazim, na'am.
Abul Hassan al-Awwal. Saboda in ka ga ruwaya an ce Abul Hassan an Abul Hassan al-Awwal a cikin ruwayoyi na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, shina nufin al-Imam Musa al-Kazim alaihi salam.
Imam Musa al-Kazim, na'am.
In an ce Abul Hassan al-Thani, yana nufin cewa al-Imam Ali Rida alaihi salam.
Na'am, akramakallah.
An gane ko?
Na'am.
Idan kuma aka ce Abul Hassan na uku, al-Thalith kenan, a cikin ruwayoyinmu, to shi ke yana nufin da Aliyu Al-Hadi dan Muhammad Ali Al-Jawad alaihi salam.
Na'am, Imam Ali al-Hadi. Na'am. Imami na 10.
Imami na 10 shi Aliyu Al-Hadi din kenan.
Na'am.
Saboda haka kenan Abul Hassan, idan aka ce Abul Hassan daga cikin ruwayoyi, wannan shine mai ake cewa abinda mutum zai iya fahimta. In an ce al-awwal shine Musa al-Kazim, in an ce al-Thani shine Imam Rida, in an ce al-Thalis shine wato Aliyu al-Hadi.
Imam Rida. Imam Aliyu al-Hadi.
An gane ko?
Akramakallah, kamar Abul Hassan da ake Imam Ali kinaya fa, shi kuma?
Abul Hassan bai shahara da shi ba. Wato wancan Abul Hassan kasu kace al-Imam Ali bin Abi Talib ko?
Al-Imam Ali bin Abi Talib.
Shi akan ce an Amirul Mu'minin ne alaihi salam idan ruwaya ce. An gane ko? Akan ce misali qala Ali ibn Abi Talib ko kuma qala Amirul Mu'minin, ka gane ko? Shi da haka aka fi sanin shi a cikin ruwat.
A cikin ruwaya.
Na'am, shi ma Abul Hasan ne, amma muna zancen cewa in ka ga hadisi a cikin littattafanmu na hadisi misali, in aka ce Abul Hasan al-Awwal, to ga wanda yake nufi. Abul Hasan al-Thani ga wanda yake nufi.
Ga wanda yake
Abul Hasan al-Thalis ga wanda yake nufi. Amma in ruwaya ce a cikin littattafanmu ana so a ce al-Imam Ali magana akan ta, akan ce qala ne Amirul Mu'minin, ko kuma a ce qala Ali ibn Abi Talib, ko kuma a ce qala al-Imam Ali alayhi salam.
Amirul Mu'minin.
An gane ko?
Na'am.
Wannan shine abin da yake a cikin wato littattafanmu. Wannan bawa na Allah subhanahu wa ta'ala, limami na 10, an haife shi ne a irin wannan rana din ta 15 ga wata na Zulhijja, shekara ta 212 na hijira ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina.
ta Na'am, akramakallah. Bayan hijira kenan.
Ahsantum.
Na'am, akramakallah.
Bayan hijira kenan da shekara ta 200 da 12.
Na'am, da 12, na'am.
Sannan kuma ya karɓi ragama ce ta jagoranci bayan mahaifinsa yana ɗan shekara 7. A wata ruwayan sukan ce yana da shekara 8.
Na'am, wato yana ɗan ƙarami kenan.
Ya Yana ƙarami. An gane ko?
Na'am, akramakallah.
Yana ƙarami ya karɓi wannan jagoranci na mi? Na imamanci.
Na imama.
Abin da muke ce mishi wato limanci na shari'a.
Limanci, na'am.
An gane? Idan muka ce limanci, ba wai limanci ba ne na sallah misali.
A jerin limamai, na'am.
An gane ko?
Akramakallah.
Na'am, duk yana ciki shi ma. Limanci na shari'a bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana ɗan shekara 7.
Na'am, sallallahu
Wasu ruwayoyin suka ce yana ɗan shekara 8 ya karɓi su waɗannan mai ake cewa Halifanci.
8. Na'am, halifanci ko? Na'am.
Amma wanda yake shari'i, halifanci wanda yake shari'i, mansus, wanda Allah da manzo yemi ya nassanta a matsayin cewa bayan mahaifinsa Muhammad Ali Aljawad, to ɗansa shine zai kasance limami na shiryan al'umma ga baki ɗaya kakaf ɗin duniya a zamaninsa.
Shari'i, na'am. Masha Allah.
Dole ne kowa ya masa biyayya a wannan lokaci ɗin.
Masha Allah.
An haife shi ne a wannan rana ɗin wadda muke a ciki a daidai irin wannan lokaci ɗin. Shi yasa za mu iya cewa muna taya al'ummar musulmi ga baki ɗaya na faɗin duniya da haihuwan wannan haske daga cikin haskake na shirya, shine Aliyu Hadi, musamman ma waɗanda suke mabiya
Na'am, na'am.
Ta Ahlul Baiti alaihim salam.
Makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, tunda su limamin su ne.
Na'am.
Na'am, limamin musulmi ne gabaki ɗaya ga duka wanda yake son jin cewa misali yana son Ahlul Bait alaihimus salam, to wannan shi ma limamin sa ne, ma'ana wannan jagoran sa ne.
Gaba ɗaya, na'am. Alaihim salam, na'am. Na'am. Na'am.
Illa iyaka za mu iya ce musu su waɗanda suke suna son shi, suna son sa ne a zukata, a zuciya, amma da ya kamata a ce idan kana son mutum to ka zanki aikata abin da yake faɗa a kai.
Na'am. Abin da ya faɗa ko.
An gane ko?
Na'am akramakallah.
Ka yi imani a cikin zuciyanka cewa duk abin da ya faɗa a gare ka dalili ne ko hujja ce misali.
Na'am. A gaishe a aikace kuma.
A aikace. An gane ko?
Na'am akramakallah.
Tunda mun san cewa a cikin al'ummar musulmi ba wani zai cewa baya son Ahlul Bait.
Jikokin manzon Allah babu.
Kowa ka tambaya za ka ji ya ce in dai Ahlul Bait ne muna son su. An gane ko?
Amma kuma ba za a gansu a aikace ba. Shi soyayya ba za a ganta a fili ba.
Ahsantum kuwa. Ahsantum. To saboda kenan muna taya al'ummar musulmi ga baki ɗaya, musamman su waɗanda suke kuma mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am akramakallah. Ahlul Baiti alaihim salam. Na'am.
An haifi shi wannan bawan Allah subhanahu wata'ala ne, wannan limami na shirya, a wani gari mai suna Sarya, ko kuma sukan ce mishi Siriya.
Na'am. Suriya.
Eh, shi wannan Bisad ne, Bisad, Sarya.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Suka ce alƙarya ce wacce Musa ibn Ja'far alaihi salam au alaihi salam ya assasa.
Na'am. Na'am.
A ina take wannan? A wato Saudiya take, kusan Madina.
A Saudiya take?
Suka ce tsakanin wannan Sarya ɗin da Madina za a iya cin wato kaman mil 3. An gane ko?
Na'am. Na'am.
Kafin a kai ita ga Madina, misali daga Sarya zuwa Madina akan samu mil 3 tsakanin me ake cewa, me ake cewa la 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 mil 3 ya sha bamban, mil ya sha bamban da kilomita.
Mil 3. Na'am. Kilomita 3 kenan. Ba kilomita ba, mil 3 da kilomita. Na'am, na'am.
An gane ko?
To.
In an koma a lissafi sai an samu kilomita nawa ne ake samun mil ɗaya. Saboda kenan mil ba shi ba ne kilomita, akwai bambanci in an koma a lissafi na riyadiyat.
Na'am. To akramakallah. Na'am akramakallah.
To mil 3 da yake da kwai tsakani, kamar da su littattafai na sira suka rubuta, tsakanin Sarya da garin Madina. Ita kuma Sarya ɗin ƙauye ne wanda shi Musa bin Ja'far ya assasa wajen.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan wato limami na bakwai.
Limami na bakwai.
An gane ko?
Na'am.
Shi ne ya assasa wannan.
Ma'ana ita alƙarya ɗin ta ginu ne lokacinsa, ma'ana ya gina ta, eh.
Ahsantum, ahsantum, shi ya samar da ita.
Kamar gari haka ya gina shi.
Ahsantum, shi ya samar da wannan gari ɗin.
Na'am, na'am.
To a can aka haifi shi Aliyu Hadi. An gane ko?
Na'am akramakallah.
To akwai ruwayoyi da suka ce an haife sa ne misali a wani ya ce a Al-Muharram, wani ya ce a me ake cewa, wani ya ce a shekara ta kaza, duk akwai kila kila, amma dai mafi shahara shine ruwayan da muke da ita a yau ta cewa 15 ga watan Zulhijja shekara ta 212.
Na'am. Zulhijja, na'am.
Saboda kenan ita ce tafi shahara.
12, na'am. Na'am.
Za ga cewa yanzu kamar mabiya makaranta Ahlul Bait alaihi wasallam a duk inda suke a faɗin duniya a yau suna wato wannan murna ɗin, wannan biki ɗin na nuna wato farin cikin su da shi wannan abin haihuwa ɗin.
Na'am akramakallah. Da samun shi wannan bawa, eh, na'am, na'am akramakallah.
Al-Imam Aliyu Hadi yana da sifat waɗanda ya kamata mu faɗa, ya zama to lazim ne mu faɗa.
Na'am. Na'am akramakallah.
Akwai littafi mai suna wato mai ake ce mishi Tarihu Ibn al-Khashab.
Na'am.
A cikin wannan littafin yake cewa shi wannan bawan Allah ɗin Aliyu Hadi ɗan Muhammad Ali Al-Jawad yake cewa kana alaihi salam asmar laun, mutum ne wanda yake ba faran fata ba.
Na'am. Na'am. Na'am akramakallah.
Asmar laun wato wanda yake shi ba baki ba, ba kuma fari ba, tsaka tsakiya.
Shi ba fari. Yadda ake cewa kamar mai Hausawa suke cewa ne.
Na'am, ya fi dai karkata da Eh, to shi Imam ba za mu ce mishi wankan tarwaɗa ba saboda kyan shi ya wuce wankan tarwaɗa.
Wankan tarwaɗa. To. Na'am, ya wuce wankan tarwaɗa. Na'am akramakallah.
Ahsantum.
Na'am.
Wato akwai wanda yake launi wanda yake na ba fari ba, amma za ka same shi mutum ne mai kyau a cikin ko irin mutane misali za ka cewa ba faran fata ba kuma ba baki ba.
Na'am. Na'am, eh, haka ne gaskiya ne.
An gane ko?
Na'am akramakallah.
Yanzu kamar kai ɗin nan malam, kaga za a iya ce maka misali asmar ɗin mutum.
Akramakallah. Akamar.
An gane ko?
Na'am akramakallah.
Kamar mutanen Misra yawanci za ka gansu asmar ne, wato shi da ka gan shi za ka ce wannan ba za ka ce mishi wannan farar fata ba ne ba, sannan ba za ka ce mishi wannan ba baƙin mutum ne sosai.
Baƙi ba ne ba ne. Na'am, na'am akramakallah.
An gane ko? Shi ake ce mishi asmar bil Arabiya.
Na'am.
Shi sama Larabawa ba sa ce mutum aswad, yawanci sun fi karkata akan cewa menene asmar.
Asmar. Na'am.
An gane ko? Baka fata.
Na'am.
To shi wannan limamin namu na shari'a na al'ummar musulmi, wato launinsa launi da yake karkata zuwa wato baƙaƙen fata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wala launi ce to masha Allah, tunda ashe ma muna da Imam wanda yake da wato baƙar fata. Na'am, wannan ba ruwan shi na ruwan Allah da hikima. An gane ko?
Na'am. Na'am.
Mahaifinsa ma haka ne, balma Muhammad Jawad Ya fi shi wato zama bakin mutum akan kansa, shi Aliyu Hadi.
Na'am, akramakallah.
Shi Muhammad Jawad, wato mahaifinsa kenan. Dan ba muna munasabanta al-Imam Jawad, amma har za mu iya cewa wato akwai kacce na ce. Har ma waɗansu suna cewa anya Muhammad Jawad shi mahaifin Aliyu Hadi kenan, anya ma dan Aliyu Rida ne.
Saboda canjin launin fata.
Wanda launin sai karkata sosai zuwa bakan fata.
Allahu akbar.
Har ma ana shakku akan cewa anya wannan ɗansa ne.
Na'am, akramakallah.
Ce ɗansa ne mana, kuma shi ne imami.
Ashe a cikin imamai akwai baƙaƙen fata kenan.
Ahsantum. To wannan shi ma Aliyu Hadi asmar ɗin mutum ne. An gane ko?
Na'am, akramakallah.
Wannan littattafan tarihi suka rubuta. Wa kana yusamma al-askari, ana ce mishi kuma al-askari. Idan mutane ba su manta ba, musamman mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, muna da askariyain. Ɗansa Al-Hasan al-Askari, shi ma ana ce mishi al-Askari. Shi kuma yanzu Aliyu al-Hadi, shi ma akan ce mishi menene?
Al-Askari.
Al-Askari. Sau kenan su bi suna da wannan, me ake ce mishi, suna da wannan alkunya din, al-Askari, shi Aliyu al-Hadi da kuma ɗansa Al-Askari.
Shi ma Al-Askari. Imam Hassan al-Askari.
Ahsantum. Suka ce kaman yadda ya zo a cikin sira da littattafai na Mu'jamul Buldan, suka ce fa fi ma'ani al-akhbar sami'tu mashayikhana radiyallahu anhum, kamar shine mai ruwan yake kawowa, yaqulun innal mahallata allati yaskunuha al-imamani Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali alaihim assalam bisirru man ra'a tusamma askar.
Na'am, askar.
Falizalika qila li kulli wahidin minhuma al-askari.
Na'am, wato da shi Imam Ali Alhadi da ɗansa Imam Hassan al-Askari kenan.
Ahsantum.
Na'am.
Mahalla, wato wurin da suke zaune a kai, yankin da suke zaune a kai, suke rayuwa a misali a cikin yanki na Iraki a yau misali.
Shine askar.
An gane ko? Inda al-Imam Hassan, al-Imam Aliyu al-Hadi yake zaune, da kuma wato ɗansa Muhammad al-Hassan, mahaifi ga al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farjo sharif, yake cewa to sun zauna wani gari ne mai suna Bisurru maza marra'a.
Marra'a, na'am, sunan garin kenan.
Surru marra'a, wato surru marra'a shine aka mera shi yanzu Samirra.
Na'am, Samirra.
Samirra asalinta shine wato surra man ra'a. Duk wanda zai zo ya ga wato me ake cewa abin da ke wannan wurin, abin zai burge shi kenan, surra man ra'a.
Surru marra'a.
To sai saboda yawan istimali, saboda yawan wato a faɗa cewa wato surra man ra'a, surra man ra'a, sai ta kuma menene? Samirra.
Samirra.
To samma askar, wannan Samirra ɗin akan ce ma wannan wurin mahalla ɗin, wannan gari ɗin cewa menene? Askar ne. To shi yasa ma aka yi ma al-Imam Aliyu al-Hadi alkunya da cewa menene? Al-Askari.
Al-Askari, na'am.
An gane ko?
Na'am, akramakallah.
Saboda yana da laƙubba kuma masu yawa, wala Allah sun kai 10. Amma za mu faɗi wanda suke wato mashhurai, waɗanda suke fitattu a cikin littattafai na sira na laƙabinsa shi al-Imamu Aliyu al-Hadi.
Na'am, akramakallah.
Akan ce mishi Annajib, akan ce mishi Al-Murtada, akan ce mishi Al-Hadi, akan ce mishi Annaqi, akan ce mishi wato Al-Alim, akan ce mishi Al-Faqih. Musamman wannan kalma ta Al-Faqih, duk masu littattafai na sira da na tarihi sukan kawo akan cewa shi faqih ne. Saboda me? Saboda wallahi mun samu lokaci da mu ishara inda ya zanki gwamawa tsakanin shi da fuqaha'ul bilat.
Na'am, wato malamai na wannan
Fuqaha'ul bilat, yani malamai na faɗa.
Na faɗa, na'am.
Malamai na hukuma, waɗanda suke gyarawa hukuma rayuwa ta ji daɗi da abin da suka ba da fatawa a kai.
Na'am, wato abin da suka ga dama su ba da fatawa don ya daidai
su ba da fatawa don ya daidai da hukuma, to akan ce musu fuqaha'ul bilat. An gane ko? To ya gwama da su, ya ba su fatawa yadda ta kamata.
Na'am, akramakallah.
A lokacin Mutawakkil akan ce mishi Al-Amin, akan ce mishi Al-Mu'tamin, akan ce mishi At-Tayyib, Al-Mutawakkil, Al-Askari. Waɗannan su dumi ake cewa da alƙab ne na shi wato al-Imamu Aliyu al-Hadi.
Na'am, akramakallah.
An gane ko?
Na'am, akramakallah.
Yana da mahaifiya, ya zamanto shi ma lazim ya zamanto mun faɗi mahaifiyar shi wannan bawa ɗin, shi wannan wato imamu ɗin. Mahaifiyarsa akan ce mata wato Samana al-Maghribiya. Sunanta akan ce mata Ummul Walad, amma abin da ya fi shahara shine Samana. Ita wannan Samana al-Maghribiya baiwa ce. Al-Imam Muhammad Aliyu Muhammad ibn Ali al-Jawad, a lokacin da ita kafila, abin da ake ce mishi matafiya, suka taso daga yanki na Afirka, daga yanki na Maghrib, kasan da wallahi zamu ce mishi a yau ya shafi kamar irin su Morocco, irin su Tunisia, irin su Jazair. Duk a wannan lokacin akan ce mishi Maghrib ne.
Maghrib, ma'ana duk Afirka ne.
Ahsantum. To akwai kafila, wato kaman tawaga matafiya, suka taso daga wannan yanki din suka nufo Madina. An gane ko? To sai al-Imam Muhammad ibn Ali Jawad alaihi salam sai wakilta cewa Akwai wata baiwar Allah da ke cikin waɗannan su Waɗannan tawaga ɗin.
Salam. Waɗannan tawagar kenan.
Jariya ce, wato baiwa ce. Amma afifa ce.
Allahu akbar.
An gane ko?
Na'am, akramakallah.
Wato ta san haƙƙi na Ahlul Bait alaihi salam, sannan kuma afifa take, mai kamun kai ce, an gane ko?
Na'am.
Wato tahira ce. To sai imam ya ba da umarni cewa akwai buƙatar ya sai ita wannan Baiwa ɗin.
Baiwa ɗin.
Sai kuma ya sai ta, to dai sai ta sai zaman to me ake cewa ita ce ta samar mana da Aliyu Lahadi saboda sifofin da take da shi.
Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad.
Akwai ruwaya ga tana, ita ma tana cewa wato warawa Muhammad ibn al-Farash wa Aliyu ibn Mahziyar. Aliyu ibn Mahziyar malami ne, yana daga cikin sahabbai na wato a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, musamman irin su wato al-Imam Ja'far da su irin al-Imam Baqir har zuwa Aliyu Rida. Wato akwai ruwayoyi da kashi na cewa Aliyu ibn Mahziyar, Aliyu ibn Mahziyar, wato daga yankin na Ahwaz.
Na'am, daga yanki na Ahwaz ne.
Mutumin can ɓangaren ne. To wannan mutumin yana da ruwayoyi a cikin littattafai na hadisi na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da na fiqhu misali. Zaka ji an ce Ali ibn Mahziyar ya ce kaza. Saboda kenan shi suka ne. To wannan ba Allah yake cewa annahu qala, yake cewa ummi Arifa, yani shi kuma ya ce daga Sayyid. Waye Sayyid? Wato Aliyu al-Hadi.
Aliyu al-Hadi kenan.
Ma'ana Aliyu ibn Mahziyar shi ya ce ana Sayyid. Wane ne Sayyid din? Shine wato wannan Ahsantum, al-Imam al-Hadi alaihi salam, wanda muke magana yanzu akan wiladansa.
Shi Imam Al-Hadi. Al-Hadi. Na'am, akan
Yake cewa shi Imam al-Hadi ke cewa ummi arifatun. An gane ko? Ni na ce ummi a nan wurin. Me ake cewa? Ina so in ce al-Imam Muhammad Jawad.
Mahaifiya.
Muhammad Jawad shine aka ji hadisin daga wajen shi. Nan na ce ummi, ba ina so in ce ummi ba, wato mahaifiyanta Aliyu Al-Hadi. Muhammad Jawad ba ummi ba ne, ba mun karanta ne a kuskure, ba ummi. Me yana so ya ce? Wato me ake cewa ammati, kaman baiwa ta.
Kamar baiwa kenan.
Baiwa ta, jariyati. Yake cewa arifatun bi haqqi. Na taba na gaya muku magana ai da Hausa.
Wato
Wato arifatun bi haqqi, ta san haƙƙin mu, ta san matsayin mu.
Na'am,
Ita wa? Ita amma din.
Na'am, ita baiwa din.
Wato baiwa din wacce suka taso daga yanki na Maghrib zuwa Madina. Imam Jawad yake cewa Aliyu ibn Mahaziyar, wannan baiwa din ta san haƙƙin mu Ahlul Bait alaihi salam, musamman ni da nake yanzu imam a wannan zamani din, inji Muhammad ibn Ali al-Jawad.
Alaihi salam, na'am. Imami, Al-Jawad, na'am.
Yake cewa wahiya min ahlil janna, kama shi abin da yake cewa.
Allahu akbar.
Wahiya min ahlil Janna.
janna. Allahu akbar.
Yake cewa la yuqarribuha ash-shaytan marid wala yanaluha kaidu jabbarin anid.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
وهي كانت بعين الله تعالى التي لا تنام ولا تختلف عن أمهات الصديقين والصالحين.
Allahu Allahu akbar.
Wannan ita ce mahaifiya ta al'imamu Aliyu Lahadi alaihi salam.
Allahu akbar.
Daga bakin mijinta shi yayi wannan magana din. Wane ne? Muhammad ibn Ali al-Jawad. Ya ce ta san haƙƙinsu. A nan ma cewa ya ta san haƙƙina ni cewa imami ne.
Allahu akbar.
Wato ta san cewa ni mansubi ne daga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wato ni limami ne na shirya a wannan lokaci din.
Na'am, akramakallah.
Yake cewa wannan mata din tana daga cikin wato 'yan aljanna.
Allahu akbar.
Bayan za a yi shaidan wanda yake wato fantsararre ya kusance ta, ba zai yi ba kuma ya zamanto wani tintirin sarki ko tintirin me ake cewa shugaba, wato ɗagutun shugaba, ba zai ba ne ko kaɗai zamanto ya samu me ake cewa ya auri wannan mata ɗin.
Shugaba, na'am. Ya aure ta, na'am.
Yake cewa ta kasance a ƙarƙashin kulawa ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shi bacci ko gyangyaɗi baya ɗaukansa.
Allahu Baya ɗaukarsa, na'am.
An gane ko? Yake cewa kuma wannan bata me ake cewa wala takhtalif an ummahatis siddiqin was salihin, wato bata sha bamba da sauran iyaye na bayan Allah waɗanda suke siddiƙai, waɗanda suke salihan bayi. Saboda kenan ita ma tana daga cikin salihat.
Ita ma tana daga cikin su, na'am.
Ahsantum. Ita ma tana daga cikin wato salihan uwaye da suka haifar da salihan bayi.
Salihan bayi, na'am.
An gane ko?
Na'am,
Ita wace ce? Ita Samana ɗin kenan. Wannan a taƙaice dangane da abin da ya shafi wace ce ita, me ake cewa wace ce ita Samana. Akwai ruwaya ta bi daga Jarir at-Tabari da isnadinsa. Babu laifi zama to ta'ayidi ne akan abin da muka karanta. Yake cewa an Muhammad ibn al-Farash Ibn Abdullah yake cewa qala da'ani Abu Ja'far Muhammad ibn Ali.
Na'am.
Muhammad ibn Muhammad ibn Ali shine Abu Ja'far kenan, al-Imam Jawad.
Ibn Ali. Na'am, akramakallah.
Da'ani Abu Ja'far Muhammad ibn Ali al-Jawad wa madha wa a'lamani anna qafila madha anna qafilata qadimat wa fiha nukhas ma'ahum madha jiwar.
Na'am.
Dafa ali 70 dinaran wa amarani bi ibtiya'i jariya.
Na'am.
Wa safaha li famadaitu fa amiltu bima amarani al-imam.
Na'am.
Al-imam da ni ne na ƙara shi.
Na'am, akramakallah.
Wa kanat al-jariyatu ummu madha ummu Abil Hasan al-Hadi.
Na'am.
Yake cewa al-Imam Jawad ya umarce shi shiwa shi wannan Muhammad ibn al-Faraj ibn Abdullah yake cewa Abu Ja'far ya kira shi.
Na'am. Na'am.
Waye Abu Ja'far? Shine Muhammad ibn Ali al-Jawad.
Na'am.
Ya bani labarin cewa akwai wata tawaga da ta taso daga yanki na Afirka, daga yankin Maghrib, za ta nufo Madina. A cikinsu akwai baiwa tana nan.
Allahu akbar.
Kuma ya bashi siffan ita wannan baiwa ɗin, ga yanda take, ga yanda take, ga yanda take. Ka je idan ka ga wannan tawaga ɗin, to daga cikin waɗannan tawaga ɗin ka siyo min ita wannan baiwa ɗin Da dinari, kamar yadda rubuta a nan wurin, dinari wato 70.
Baiwa ɗin. Allahu akbar. Na'am.
To shi wannan shi Muhammad ibn al-Faris ya ce to sai na je na sayi abin da aka bani umarni akai na ita wannan baiwa ɗin da siffofin da shi al-Imam Jawad ya bani akai.
Baiwa ɗin.
Na je na ganta saboda afifa ce, saboda kuma arifa ce bi haqqi madha ahlul bait alaihim assalam.
Na'am. Salam, na'am.
Sannan kuma ga siffofin ta wanda muka ce me ake cewa la yuqarribuha shaytan marid la yanaluha kayda jabbar madha anid, duk siffofin ta ne.
Na'am.
Shi kuma dai sai ya siya.
Yana zuwa ya ganta da
Ya ganta kuma yanda aka siffanta masa sai ya siyo.
Haka ya ganta, Na'am, Hadi.
To ita ce mahaifiyata al-Imam Hadi Alaihi salam. Saboda kenan Ita ce Samana.
Ita ce Samana kenan. Na'am, akramakallah.
Daga suna ce mata Samana al-Maghribiya, haka ma ake ce mata Samana al-Maghribiya.
Al-Maghribiya, na'am.
Wannan su ne iyaye nawa na Ahlul Bait.
Na'am.
Idan ka bincika zaka cewa da haka iyayensu suke, wato iyaye ne waɗanda suke tsaftatattu.
Na'am.
Iyaye ne waɗanda suke ba iyaye ne waɗanda suke wa iyaz billah kamar sauran uwaye. An gane ko?
Na'am,
Masu tsarki ne, masu jin kunya ne, masu wato mutunci ne da abin da ya kama da wannan.
Na'am.
Wannan ta ɓangaren abin da ya shafi me ake cewa wane ne Aliyul Hadi a taƙaice kenan.
Na'am.
An gane ko? Ba zai wuce ba wato a dukkan abin da muke so mu bayani, amma sai mu ce a taƙaice.
Na'am.
Waye mahaifinsa? Shine Muhammad ibn Ali al-Jawad.
Na'am. Al-Jawad, na'am.
Wace ce mahaifiyansa?
Ita ce Al-Maghribiya, Na'am.
Ita ce Samana al-Maghribiya. An gane ko? Kuma shi sunan shi wani Aliyu al-Hadi.
Na'am.
Sakin shine limami na 10.
Na 10.
Na'am.
Na'am, masha Allah, akramakallah, wani irin yanayi ya fuskanta zamanin lokacin khalifancinsa?
Na'am.
Wani irin matsaloli ya fuskanta a lokacin shi jagorancin?
To wannan tambaya, gafarta malam, za mu iya cewa a immatu ahlul bait alaihi salam, musamman irin su Aliyu al-Hadi, sun fuskanci matsin lamba kamar yadda kakannin shi Suka fuskanci wannan matsin lamba din daga makiya, daga wato 'yan siyasan wannan lokaci din, daga barin ce musu wato halifofi, an gane ko, na wannan lokaci din, waɗanda suka zanki kwatan halifanci da ƙarfi daga waɗanda suka cancanta da haƙƙi, daga waɗanda suka cancanta da shi halifanci din.
Na'am. Na'am. suka fuskanta. Na'am. Na'am. Da ƙarfi, na'am.
To shi ma ya gaje su wajen shan waɗannan wahalhali din.
Subhanallah, na'am.
Balma shi cikin waɗanda ya rayu wato suna da wato mutane ne masu yawa, Abbasiyawa, halifofi ne masu yawa.
Na'am.
Kuma ya ga matsin lamba sosai, musamman daga da ake cewa na ƙarshen su, wanda shine Mutawakkil, za mu yi bayani akan sa insha Allahu azim.
Na'am, akramakallah.
Daga cikin waɗanda ya rayu da su, wanda Allah in karanta masu kallon mu irin halifofi na Abbasiyawa waɗanda shi al-Imam Aliyu Hadi ya rayu da su a zamaninsa.
Na'am,
Daga ciki akwai Al-Mu'tasim.
Na'am.
An gane ko? Dan uwan Ma'amuni ne.
Na'am, akramakallah.
Mu'tasim. Sannan na biyu akwai Alwathiq dan Mu'tasim ɗin, halifa na biyu daga cikin halifofi na Abbasiyawa a zamanin wa Aliyu Hadi, al-Imam Aliyu Hadi.
Na Na'am.
Akwai halifa na uku Almutawakkil, shi kuma ɗan uwan Wathiq ɗin ne.
Na'am. Wato halifofi ne guda uku a jere duk a zamanin shi Ali, Imam Ali.
An gane ko? Ahsantum. jere. Akwai Almuntasir ibn Almutawakkil.
Na'am. Na'am.
Wannan halifan na huɗu, za mu iya cewa shi kaɗai ne karkata zuwa kan san ahlul bait.
Zuwa ga Imam Ali. Allahu
Kuma za mu iya cewa shi ɗaya ne ma bai cutar da Aliyu Hadi ba.
Na'am.
Shi a wani lokacin ya yi ƙoƙarin kame hannayensa.
Shine na huɗu kuma.
Shine na huɗu.
Ƙarshe.
Al-Muntasir bai jima a mulki ba, saboda duka kacal watan shi 6 ne. Watan sa 6 ne akan karaga matami ta halifanci.
Ta halifanci.
Amma ya tsorata sosai akan abin da ya shafi al'amari na Ahlul Bait alaihi salam, bal ma ya karkata zuwa san su, kuma ya kama hannayensa daga cutar da wato Bani Hashim a zamaninsa. Shi wa Al-Muntasir dan Mutawakkil. Halifa na biyar shine wato wanda suke ce mishi shi ma ya cutar, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke mai ake cewa suka cutar da al-Imam Ali Hadi cutarwa ta musamman. Shine wannan Al-Musta'in ibn Amil Muntasir. Kaje wa shi Al-Musta'in sunan sama kenan.
Al-Musta'in.
So ya billah.
Subhanallah.
Halifa na shida shine Al-Mu'taz. Halifa kuma na ƙarshe wanda shine ya cutar da al-Imam Ali al-Hadi shine wannan Al-Mu'taz ibn al-Mutawakkil.
Al-Mu'taz.
Ahsantum. Shine ya cutar da Ali al-Hadi cutar wanda wato za mu iya cewa Allah kawai ya san kiman me ake cewa daraja ko kuma faɗin cutarwa ɗin.
Imam Ali. Na'am akan.
Allah ne kawai ya sani, saboda tarihi ya rubuta, ya rubuta har ya gaji akan irin abin da ya ma Aliyu Lahadi na cutarwa.
Subhanallah.
To waɗannan halifofi ɗin cikin su ne al-Imam Aliyu Lahadi ya samu kansa a matsayin cewa imam. Kaga yanzu yana da buƙatan akwai me ake cewa akwai aiki gabansa, ta yaya za ya iya kiran mutane ya fahimtar da su cewa ga su ko su wane ne misali, tunda a wannan lokacin Abbasiyawa suna jin haushin karagamar mulkin su za ta tafiya ne, saboda tana ƙarshen ƙarewa ne.
Subhanallah. Karewa, na'am.
Saboda shi wannan shine na ƙarshen su, wannan Al-Mu'taz ɗin shi na ƙarshen su. Kaga Bani Umayya da masu suka kawar.
Na'am, su suka kawar.
Sun zo sun wuce, sannan Bani Abbas ya zo. To su waɗannan Bani Abbas ɗin, wanga shi Mutawakkil ɗin, ibn al-Mutawakkil ɗin, Al-Mu'taz ɗin, shine na ƙarshen su. Saboda a daidai wannan zamanin zai yi abin da yake ganin cewa zai na ƙarfi da ya ga cewa me ake cewa Alawiyun ba su dawo akan wannan jagoranci ba na halifanci.
Na'am, wato mulkin Na'am, akramakallah.
An gane ko?
Na'am.
Saboda Umayyawa sun fafata tsakaninsu da Umayyawa.
Na'am, sun yi yaƙi sosai a tsakanin.
Sun yaƙi tsakaninsu a wani lokaci a zamanin Imam Jafar As-Sadiq.
Na'am, akramakallah.
An gane ko? To yanzu shi kuma Aliyu Lahadi sai ya zama to gabarsa kamar daidai a wani lokacin mulkin su an gaji da shi.
Ya Allah.
Saboda sun yi zalunci. Me ake cewa mutane sun gaji da me ake cewa da mulkin da suka yi musu akai.
Na'am, akramakallah.
Shi yasa ma suka tashi da me da saurata a wannan lokacin. Kamar yadda wala mun samu lokaci ma faɗi cewa saura nawa suka yi.
Kafin a shiga, akramakallah, za mu je takaitaccen hutu.
To la ba'as insha Allah. Ahsantum.
Insha Allah mun dawo sai a shiga cikin shi.
La ba'as, La ba'as.
Masu kallon mu, kada a yi nisa daga akwatin talabijin ɗinku. Insha Allah za mu je hutu na takaitacce, in mun dawo za mu shiga cikin bayanin kai tsaye insha Allah. Ku biyo mu a cikin shirin.
Ku zo mu bi gaskiya, ku tambayi maluma, wa manzo ya sa khalifa ne sun sani. Ku zo mu bi gaskiya, ku tambayi maluma, wa manzo ya sa khalifa ne sun sani. Da farko na kira ka Allah mai gafara, ya sattaro Allah ka yi mana sutura, ya gafaru Allah ka yi mana gafara, ka ban iko mu dabbiru in san damar kira.